Tofa, assalamu alaikum, labari da dumi-dumi shi. Shin kuna da labarin cewa Saddam Haftar, ɗan gidan Khalifa Haftar na ƙasar Libya, ya je a ƙasar Nijar, inda kuma ya haɗu da shugaban ƙasarmu na Nijar, har inda aka ba shi kyauta na karramawa? Shin me ya kai shi a ƙasar Nijar? Me aka tattauna? Shin wai ku 'yan ƙasar Libi, 'yan Nijar waɗanda suke a cikin wannan ƙasa ta Libi, wannan ziyarar tashi tana da alaƙa da ku ko ba ta da? A ɗaya ɓangaren kuma za mu ji cewa jami'an ƙasarmu na Nijar, Allah ya ba su sa'a da kuma nasara, sun ƙirƙiri mota daga cikin fasahar da Allah ya ba su, wanda wannan mota ana ƙiyasta cewa za ta ja lokaci kuma tana yin ayyuka masu amfani, inda za ta taimakawa jami'an tsaronmu na ƙasar Nijar wajen ɓangaren abin da ya shafi sintiri, su fatiri a cikin dare da sauran abubuwan da ya danganci a ka tsaro a cikin ƙasarmu ta Nijar. Insha Allahu ta'ala wannan labarin ne za mu tattauna. Kar ka manta, idan a TikTok ko kuma a WhatsApp kake kallon wannan bidiyon, ka je a cikin channel ɗinmu na YouTube mai suna Al'amin Ali TV, za ka ga wannan cikakken wannan bidiyon insha Allahu ta'ala. Mai magana Al'amin Ali, ɗan talaka ikon Allah, amanan Baba Cani. Vive le Niger! Kamar yadda muke samun labari, a ranar Alhamis wadda ta yi daidai da 22 ga watan Mayu shekara ta 2025, General Saddam Haftar, ɗan gidan Khalifa Haftar na ƙasar Libya, wanda yake jagorantar ɗaya yankin na ƙasar Libya wanda yake kusa da iyaka da ƙasar Niger, ya ziyarci ƙasar Niger domin ganawa da waɗannan hukumomi namu na ƙasar Niger, inda muka ga cewa ministan gida Tumba shine ya tarbe shi a filin jirgi da yake a Niamey na ƙasar mu ta Niger. Bayan haka mun gan shi a fadar shugaban ƙasa, inda suka je suka tattauna, aka bashi kuma kyauta ta girmamawa. A ɗaya ɓangaren kuma mun ga ya je a wurin firayim minista, kuma bugu da ƙari ministan kuɗi, ministan tattalin arziki na ƙasar Nijar, kuma ya je a wurin shi Mohamed Lamine Zeine, firayim minista na ƙasar Nijar, ya je a can kuma ya ci gaba da tattauna ga wannan ziyarar tashi. Shin wai menene makasudin wannan ziyarar tashi? A hukumance dai ba a wada bayyanar da menene wannan ziyarar tashi ta kumsa ba, zauwa a ƙasar Nijar inda ya gana da waɗannan hukumomi. Amma kamar yadda muke ɗan samun kishin kishin da ɗan sauransu, wannan ziyara ta alakantu ne ɓangaren abin da ya shafi harkar tsaro tsakanin Nijar da kuma ƙasar Libya, saboda a wannan yankin ana fama da ɓangaren abin da ya shafi ɓarayi, 'yan ta'adda da dai sauransu. To makasudin wannan ziyara ta mai da hankali ne kacaukau ɓangaren abin da ya shafi tsaro tsakanin waɗannan ƙasashe. Dama kowace ƙasa idan ana zaman lafiya ba ana zama ne ba na doya da manja. To dole ne hukumomin waɗannan ƙasa a yankin abin da ya shafi iyaka lokaci-lokaci suna ziyarar juna domin su tattauna ɓangaren abin da ya shafi tsaro, kowane ta ya zai ba da tashi gudunmuwa ɓangaren abin da ya shafi tsaro. Don haka muna kira da babban murya zuwa ga hukumominmu na ƙasarmu da Nijar. A duk lokaci tunda ana samun dama tsakanin Nijar da ƙasar Libya, ana fahimtar juna, kuma kowane lokaci su da kansu magabatan waɗannan ƙasashe suna nuna da cewa mu 'yan Nijar da muke a zamne a cikin wannan ƙasa ta Libya, ba a samun mu da zama cewa mu ɓata gari ne a cikin wannan ƙasa, ba a samun mu da mugayen halaye a cikin wannan ƙasa, ba a samun mu da mugayen ɗabi'u da sauran abubuwan da suka danganci haka. To ya kamata a yi kira gare su domin a sama ma 'yan Nijar da suke a cikin wannan ƙasa ta Libya sassaucin abubuwa da dama da suke faruwa. A kowane lokaci idan ka je ka duba, zaka ga 'yan Nijar su ne suke wahala a cikin wannan ƙasa ta Libya, ɓangaren kamu, gudane-gudane da sauran abubuwan da ya danganci haka. Duk da muna zaune lafiya, ba ma yin abubuwan da ba su kamata ba, amma duk da hakan dai kuma muna ɗan fama da tsangwama da kame-kame da abin da ya danganci haka. Kenan muna kira da hukumominmu na ƙasarmu ta Nijar, tunda akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Nijar da ƙasar Libya, to a ringa dubi ana sama ma 'yan Nijar sauƙin rayuwa a cikin wannan ƙasa ta Libya da 'yan Nijar suke. Idan muka dawo a cikin gida, a jiya Juma'a a ranar 23 ga watan Mayu shekara ta 2025, a hukumance hukumomin ƙasarmu na Nijar ƙarƙashin jagorancin hukumar CNSP, hukumar ceton ƙasa, an fito a gidan talabijin na ƙasa da sauran kafafen yaɗa labarai na cikin ƙasarmu ta Nijar, inda aka bayyana wannan mota, wadda wannan mota an ruwaito cewa ƙarƙashin jajircewa da kuma mai da hankali na kimiyya na 'yan Nijar, an zo an ƙirƙiri wannan mota a cikin ƙasar Nijar. Kamar yadda muke samun labari, wannan mota tsantsagoran 'yan Nijar su ne suka ƙirƙire ta, sannan kuma an ƙirƙira ta ne a cikin ƙasar Nijar ba a wani wuri ba. Don haka wannan abin alfahari ne, inda suka ƙara da cewa wannan mota tana da gudu sosai, tana da ƙarfi sosai, kuma za ta iya shiga ko'ina domin taimakawa jami'an tsaro a cikin ƙasarmu ta Nijar. Wannan kaɗai ya isa ya ƙara nuna mana cewa tabbas 'yan Nijar ko ina muke muna da basira, muna da ilimi, ba komai bane ba ya maida mu baya.
Sai rashin taimakowa waɗanda hukuma take yi. Idan hukuma tana taimaka, ƙasar Nijar tana da ma'ilmanta sosai a cikinta waɗanda za su iya mai da hankali sosai su yi ƙere-ƙere. Yau idan muka duba a duniya, ƙasar Nijar an tsere muna ɓangaren abin da shafi harkokin technology, harkoki abin da shafi ƙere-ƙere na wasu abubuwa. Yau zaka ga ƙasar Nijar tana da uranium, amma yau ɓangaren abin da shafi lantarki, wutar lantarki, yau Nijar ba ta da wutar lantarki isasshiya kamar yadda take so. Kuma idan muka yi dubi, uranium muna da shi, duk wani ƙarfe da ake buƙata domin a haɗa wasu abubuwa ƙasar Nijar tana da shi, amma yau Nijar ko daidai da alburushi ba ta ƙera. Ba don komai ba, saboda waɗanda suke da ilimi da fasaha akan wannan abun gwamnati ba ta tallafa musu. A ƙarƙashin wannan muna kira da babban murya hukumominmu na ƙasarmu ta Nijar, saboda kun ce labusanni ne zancen ƙasa ake, zancen ƙasa tabbas sai da ɗan ƙasa ake yin shi. To muna kira da babban murya a shiga saƙo da lungu a cikin ƙasar Nijar ko a waje ne, in dai 'yan Nijar suke, a lalabo su waɗanda suke da ilimi da ƙwarewa ɓangaren abin da ya shafi ƙirƙira, to a kawo su gida a tallafa musu domin ƙasar mu Nijar ta ringa yin ƙirƙire-ƙirƙire. Idan muka duba ɓangaren maƙwabtanmu irin su Burkina Faso, suna nan suna da fasaha, suna kuma ɗauko mutanensu na cikinsu waɗanda suke da ilimi na fasaha na ɓangaren abin da ya shafi ƙirƙire-ƙirƙire. Yau ƙasar Burkina Faso tana ba su dama, gwamnati tana tallafa musu. Haka zalika ƙasar Nijar, da za a cire wa duk wasu abubuwa a dinga tallafa wa matasa waɗanda suke da wannan fasaha da kuma ilimin na ƙirƙire-ƙirƙire, to da yau ƙasar mu ta Nijar ko jirgin sama ƙasar Nijar kar a yi mamaki a ce ta ƙirƙira. Idan muka zo muka yi waiwaye a baya, a shekara ta 1929 akwai wani ɗan Nijar da ya rayu a cikin ƙasar Nijar wanda ake kira da Abdu Mummuni Dippo. Wannan ɗan Nijar ne, cikakken ɗan Nijar ne, ya shahara ɓangaren abin da ya shafi kimiyya da fasaha, inda kamar yadda muke samun labari cewa a wannan ƙarni a duniya shine ya fara ƙirƙirar panneau solaire wanda yake aiki da hasken rana. Kamar yadda kuke gani a duniya yau Turawa sun mallaki wannan abin, su ne suke gaba ɓangaren abin da shafi haska wannan abun na hasken rana, ya ɗauko haske na rana ya zo ya maida shi fitila kamar yadda muke aiki da ita. To wannan wanda ya fara kawo wannan basira a duniya ɗan Nijar ne, Abdu Mummuni Dippo. Amma sakamakon rashin taimakawa da hukumomin ƙasa a wannan lokacin da ba su mai ba, a ƙarshen tare sai da ta kai inda Turawa suka gayyace shi a ƙasashen su. Bayan wani ɗan lokaci muka samu labarin cewa wannan bawan Allah ya mutu a shekara ta 1900 ina ji da 91 ne a wannan lokaci, ko kuma da tara a wannan lokaci wannan bawan Allah ya rasu. Yau gashi nan ƙasar Nijar wutar lantarki ƙasar Nijar ba ta da ita, amma da hukumomi na ƙasa suna taimakawa duk wanda yake da fasaha komi karamtarta ana tallafa mishi, da yau ƙasar Nijar ɓangaren abin da ya shafi ƙere-ƙere ko ƙasar China ba komai ba, sai dai ta ringa zauwa a ƙasar Nijar ita ma ta yi sayayya kamar yadda muke zuwa mu yi sayayya. Duka duka dai masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon namu. Kar ku manta ku yi subscribe, ku yi comment, ku yi liking da share, ku rubuta ra'ayoyinku a cikin comment. Insha Allah za mu zo mu karanta mu ga abin da kuka rubuta muna. Muna fatan Allah ya ba ƙasar mu Nijar zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali mai ɗorewa. Vive le Niger, vive la CNSP, vive l'Alliance d'État des Sahel cewa da AES. Vive le Niger.
Daga nasu ɓangare, ministan tsaron ƙasa General Darme Salifou Mody a ranar jiya ne ya kai wata ziyara a ma'aikatar samar da kayan aikin soja da Semat a turance. Lokacin da ya isa wurin ya samu kyakkyawan tarbe, haka zalika da gaisuwar ban girma irin ta tsarin soja. Kana daga nan ya gudanar da ziyarce-ziyarce a sassa daban-daban na ma'aikatar ta Desemat. Ta haka ne ya kasance a sashen kera kayan aikin soja da sauran jami'an tsaro. Sannan kuma daga nan ya wuce a wani wuri inda ake hau da motuna da motoci na aikin soja. A taƙaice dai, Minista Salifou Mody ya lura cewa ma'aikatar ta Desemat na lunka kuzari wajen samar da kayayyakin aikin soja ingantattu waɗanda ba shakka za su taimaka su ba su ƙwarin gwiwa dangane da ayyukan da suke yi na samar da zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar nan, musamman ma a ƙoƙarin da suke yi na yaƙi da ta'addanci.
Daga maganar tsaro mu zo zancen asusun nan na ceton ƙasa, wanda shugabanninsa ke ci gaba da karɓar taimako daga hannun jama'a talaka waɗanda suka amince su karɓa kiran hukumomin koli na ƙasar nan, waɗanda yau da kusan shekara 2 kenan suka buƙaci dukkan 'yan Nijar kowa ya ba da gudunmuwarsa da abin da ya fi ƙarfi, ta yadda za a samu a tattara waɗansu kuɗaɗen da suka iya taimakawa wajen tafiyar da wasu ayyukan ginin ƙasa. Ga ƙarin bayanin da wasu daga cikinsu suka yi wa manema labarai jim kaɗan bayan sun ba da gudunmuwar tasu. Mu soma da su kansu ma'aikatan na asusun na ceton ƙasa da suka amince kowane ya ware kashi 1 cikin 100 na albashinsa domin a saka a cikin asusun.
Yau muna cikin murna, murna mun kawo gudunmuwanmu a cikin wannan tahiya ta ceton ƙasa. Mene ke faruwa? Mu lissahi muka yi, muka yi raskunan gudunmuwan da ke shigo muna a nan Fonds de Solidarité. Cikin raskunan da muka yi, sai muka gani sojawan da a fagen yaƙi cikin shekara sau biyu aka huda cikin albashinsu suke zuba Fonds Solidarité. Muka dibi kan muka ce a wannan bai kamata ba. Mu ko mi za mu yi? Mu ma'aikatan Fonds de Solidarité muka ɗauki niyya, muka ce wata duka in Allah ya gwada muna, muna hudda kashi 1 cikin kashi 100 cikin albashinmu mu zuba ma Fonds de Solidarité. Wannan ba na harin ba ne. Lokacin aka yi lancement kin Fonds de Solidarité, ma'aikata mun tarbata mun kawo gudunmuwanmu, ba na harin ba, ba kuma na ƙarshe ba. Kuma akwai sauran ma'aikata cikinmu da suka ɗauki da cikin albashinsu suka ware wani kashi, suka ce kwata duka suna tallafa ma sojojin nan don su masu ba su ƙarfin gwiwa cikin wannan ceton ƙasar da suke yi. Cikin wannan tahiya, shugabanmu Hajiya Rake Zarmakwai ta ware albashinta na shekara guda, aka ɗauka aka gyara hospital kin Gawai. Kuma cikin wannan albashi akwai gidan marayu, yaran da ake yadda nan Francophonie. Hajiya ta ɗauki yaunin mutum 13, ita ke biyan albashinsu wata duka, har da mairie ta ɗauki wannan yauni. Wannan tahiya da muka zo don mu nuna ma mutane 'yan ƙasa kishin ƙasa ba a baki yake ba, a zuciya, a sa hannu aljihu. Shine wannan muka ɗauki wannan alkawali, mu ma'aikatan Fonds de Solidarité, wata duka da Allah ya gwada muna, mun ɗauki kashi 1 cikin kashi 100 na albashinmu mu zuba. Yau mun kawo jika 125 da 'yan kai muka kawo, kuma wata mai zowa mun yi haka, ainsi de suite. Muna fata saura su diba su yi kwaikwayo da wannan tahiya, parce que ƙasa ta mu ce, in ta yi kyau mu za mu jin daɗinta, in ta lalace kuma mu za mu kuka da kanmu. Kenan mu tashi tsaye mu kama ƙasarmu, ƙasa ta yi kira.
Muna fata wannan mulki Allah Ubangiji ya kama ya dafa musu. Kuma duk wani ɗan ƙasa mai kishi muna fata kuma ya zo shi ma ka gudunmuwar shi a wannan tahiya. Allah ya kama ma Son Excellence Abdurrahman Tchiani wagga tahiya. Allah Ubangiji ya sa a dace, kuma Allah ya kama musu gabaki ɗaya duka membre in CNSP da ita wannan hajiya da take jagorancin wannan Fonds de Solidarité.
Makarantar mu mai suna Ecole Alliance ta kawo gudunmuwata ta fannin buɗe sabuwar class da muke cikinta a yanzu. To, wannan kuma mun yi shi ne saboda mu kawo gudunmuwanmu bisa ga manyan ƙasanmu da suke ƙoƙari ta fannin tafiyar da harkokin ƙasa. Sanin kowa ne, makaranta shine tushen kowane arziki. Yaran, muna fatan yaran da za su zo nan su yi karatu za su zama mutanen da za su kawo canji mai mahimmanci a ƙasarmu. Classe kin nan dai, kamar yadda kuka ganta mai kyau, masha Allah, ta tashi har miliyon 6 da jika 200. Muna so mu tunatar da Ecole Alliance ba na farko ba, gamin farko ba ne take wannan gudunmuwa. A can baya ma mun saba yin shi, saboda nan shekara 2 da suka gabata mun yi class a nan a Tondi Kware, garin da ake ce ma Tondi Kware.
Muna gode mu Président Tiani da sojoji da ma'aikata duka, shugabanni duka muna gode musu. Muna roko Allah Ubangiji Ya ba mu sa'a, ya ba shi sa'a, shi kai inda shi ka nuha. Sunan groupement mu ga kurantai aéroport, mun kawo jikka 10.
Yau Juma'a albarka, Allah ya taimaka muna. Muna ba da gudunmuwa kadan kadan, insha Allah mu gani yanda za a yi. Kuma muna gaisuwa ga wanda suka kirkiro wanga, Allah ya kama musu kuma Allah ya ba su sa'a mu duka.
Wa da groupement Bonkanay. Mun ka jika 5.